Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zanen Zabuwa, kashi na 72. Ko da ya koma bai ga Jannat a falo ba, ya shiga ɗakinsa. A nan ya ganta a tsaye ta fito daga wanka. Tana tsaye a jikin madubi. Kallon ta kawai ya ɗauke kai, cire takalmin kafarsa, ya zare doguwar rigar jikinsa, ya zauna a kan gado. Har ta gama shiryawa ta saka kaya, bai kalli inda take ba. Sai da ta karaso ta zauna ta ce, "Abincin ka yaya?" "Bana ci," ya faɗa yana ɗaukan wayar sai ya shiga dannawa. "Yaya, na san fa daraja auren da yake kaina, na san daraja ta, ina kuma kishin kaina. Ni ma ba zan yi wani abun da zai taɓa min kima da mutunci ba. Duk saboda gujewa hakan Musin yana shigowa na tashi zan fita. Sai yake ce min an samu karuwa, Allah ya raya. Ya me laifi dan na amsa masa da amin? Na ga addu'a yayi wa abin da aka haifa. Na je zan buɗe ƙofa yake neman yafiya ta akan abin da ya wuce. Gudun kar na ja magana ya zama laifi sai na ce masa ya wuce. Shine wannan godiya da ka shigo ka je na yi. Kuma ya koda wanda baya gani sosai ya kalle ni sai ya ga cikin da yake jikina. Balle Musin da ganin sa yake tar. Kai ya haƙuri ya ban ya kan dan na bata maka rai ba, amma na ga ranka ya ɓaci sosai. Ka yi haƙuri ka yafe min, ba zan sake aikata haka ba." Tana gama faɗa masa hakan ta miƙe ta fita daga ɗakin ba tare da ta sake kallon sa ba. Ajiyar zuciya soke lokacin da ta fice, yana jin ɓacin ran yana fita daga zuciyarsa. Ya juya ya kwanta ya kulle idanuwansa. Washe gari da wuri ta yi ta haɗa mashi abin karya kamar yadda ta saba ko da yaushe. Ya fito tsaf ya shirya, ta kalle ta ce, "Ya barka da safiya." Ta faɗa fuskar ta baya ba fallasa. Ƙarasowa ya kusa da ita ya ɗora hannunsa kan cikinta. Daidai lokacin da abin da yake cikinta ya motsa, murmushi ya ce, "Barka da safiya baby na. Ina fatan kana lafiya, na yi kewarka. Na yi kewarka kwana biyu." Ɗagowa ya kalle ta bayan ya gimtse murmushin fuskar sa, ya ɗauke ido ya ƙarasa yadda ta ajiye. Ya zuba abincin kaɗan. Kaɗan ya ci ya miƙe ya fice. Murmushi ta bayan ya fita ta girgiza kai domin tana jin sa da daddare. Ya shigo yana shafa fuskarta da cikinta kafin kuma ya fita. Hakan da ya tabbatar mata ya huce. Ya daina fushin, kawai magana ce ba zai mata ba sai an ga dama. Tana so ta je gida amma ta san ba zai bari ba, zai ce waye zai kai ta. Shi yasa ma ba ta tambaye shi ba tunda baya nan. Yau a gidan Mufida yake, hakan ya saka ba ta gan shi ba sai dare lokacin har Ihsan ta zo don momi ta je hutun kwana. A gidan Ihsan ce take zuwa yanzu. Lokacin da ya shigo har ta kwanta don bayan ta ciwo yake mata, Ihsan ce take faɗa masa. Ta kwanta, ya shiga ɗakin. Tana jin shigowarsa ta kulle ido kamar mai bacci, ya ƙara sai ya zauna kusa da ita. Ya ɗora hannunsa a wuyanta. Ɗauke hannun ya mayar kan cikinta yana shafa a hankali. Ya kai kusan minti 5 a haka kafin kuma ya sumbaci goshinta ya gyara mata kwanciyar. Ya miƙe ya fita daga ɗakin. Washe gari ma haka ta kasance tsakaninsu, ko da ya shigo da safe da bebinsa kawai ya gaisa ya kalle ta ya fice. Ranar da ta karɓi girki ta ƙoƙarin yi masa abinci, lokacin da ya dawo ta gama. Tana ɗaki tana shiryawa. Bai shiga ba ya wuce wanka ya fita masallaci. Ya jima sosai kafin ya dawo, bayan ya kulle gidan ya zauna ya ci abincinsa sosai ya sha ruwa sannan ya miƙe ya nufi ɗakin. Har zai shiga sai ya tuna bai ji motsinta ba ko kaɗan. Hakan ya saka shi ya nufi ɗakin nata ya shiga da sallama. Ta amsa masa tana daga inda take zaune. Ɗauke kai ce daga kansa har ya ƙara sai ya zauna kusa da ita. Ƙamshin turaren da ta saye da ke hancin sai ya ja numfashi. Hannunsa ya sa ya kai kan cikinta. Yana taɓa cikin sai da ya gama tukunna ya taɓa wuyanta. Sannan ya ce, "Baby na, kana lafiya? Na yi kewarka sosai ba kaɗan ba. Ka motsa na ji yadda ka amsa gaisuwar daɗin naka. Baka yi kewata ba kenan ko? Ni ne fa daɗinka." Murmushi ya shi kaɗai ya ce, "Shi kenan, ma yi magana anjima. Ina son ka da yawa kamar yadda nake son mamanka." Ya faɗa yana ɗago ido ya kalle ta, suka haɗa idanuwa. Ta ɗauke kanta daga kallonsa. "Na yi kewarki mai wani, ina fatan ke ma kin yi tawa ko?" Ya faɗa yana kai hannunsa fuskarta domin ya juyar da ita. Lumshe idanuwa ce ta buɗe tana jin wani irin farin ciki a zuciyarta.
My honey, ya furta cikin wata irin murya mai daɗin sauraro, wanda ya saka dole ta jiyo ta kalle shi. Na yi kewarki, my honey, na yi kewarki sosai ke da baby na. Kai da kake fushi da ni? Ba fushi nake ba, my honey, kishin ki nake sosai. Shiru ta bata ba shi amsa ba, ya ɗauko fuskar sa. Ya kalle ta ya ce, ki yi haƙuri Jannati, wallahi kishin ki nake sosai amma ba fushi nake da ke ba. Ba na son duk wani abu da zai haɗa ki da kowane namiji, balle kuma Muhsin. Ina jin kishin Jannat fiye da yadda kike ji a kaina. Wannan yana daga cikin dalilin da ya saka na hana ki aiki. Kallonsa ta yi da kyau kafin ta ce, anya kana jin fiye da abin da nake ji? Rike fuskar shi ya ce, my honey, ina jin fiye da abin da kike ji a kaina. Ina jin ninkin abin da kike ji wallahi, na fi ki iya sarrafa shi ne kawai. Dan na saboda ni namiji ne ke kuma mace ce, shi yasa kike fita daga hayyacinki in naki ya motsa. Numfashi ta fesa tana kallon idan ta ce, ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Ce, ya wuce a jannati. Ni ma ki yi haƙuri, kishin ki ne yake rufe min ido. Na kasa kula ki ba dan bana son ki ba. Kin san bana iya kwana na tashi ba miki magana ba ya honi. Murmushi ta ganin hakan ya saka ya sauke numfashi ya ce, na gode sosai, my honey. Na yi kewar wannan murmushin naki shi ma. Bayan wasu kwanaki cikin Jannat ya shiga watan haihuwa, ba kasafai ya fiye zuwa aiki ba saboda tsoron kar ya tafi ta fara lebo, gashi babu kowa tare da ita. Dan sai Isan in dai da rana ne suna makaranta, in ko ya je aiki ko da yaushe cikin waya ke mata, duk dan kar a samu matsala. Ko ya kira Mufida ya ce ta je ta dubo mishi ita. Ranar Alhamis da ta fara lebo din kuma sai ya zama na bai kira ta ba. Kafin abin ya nisa ta kira shi amma bai ɗauka ba. Dole ta hakura ta ƙyale shi. Ta daure ta dinga zaga gidan daga waje ta dawo falo, ta je ta ɗaki ta sake fitowa. Haka ta dinga takawa don ta samu mahaifar ta ta buɗe sosai. Cikin wannan takawar take yi ta ji kamar ana sara mata ƙafafuwanta da ƙugunta, ga marata da take ciwo kamar ana sara ta da daddare. A wajen ta zube tana runtse idanuwa tare da cije baki. Tana ji kamar azabar duniya ake sauke mata. Lokacin da marar ta ta wata irin kullewa, bata san lokacin da ta ƙwalla kara tana salati ba. Hawaye kuma wani yana bin wani. Ga ta ita kaɗai a gidan babu kowa. Tana wannan halin Mufida ta shigo, ganin yanayin da take ciki hankalin ta ya tashi. Ta kira wa Maima a waya ta ce ta zo. Ba jimawa ta zo suka kama Janna suka fita aka saka a mota suka yi asibiti. A motar lebo yakan kama sosai da sosai, Jannat babu bakin magana sai juya kanta kawai take. Tana jin kamar za a zare mata rai. Gudun Mufida take sosai, Allah taimaka hanyar babu cunkoso. Ba su jima sosai ba suka yi so asibiti. Aka karɓe ta aka shigar da ita ɗakin haihuwa. Waya ta dinga yi wa Imran bai ɗauka ba har lokacin. Ta ja tsaki cikin jin haushi, gashi ita bata san inda kayan Jannat ɗin da na bebi suke ba, balle a ji a ɗauko. Dan ta san yanzu za su buƙace su. Imran kuwa yana can yana meeting, amma hankalinsa gabaki ɗaya yana can kan Jannat. Ya kasa taɓuka komai a wajen meeting ɗin kamar yadda ya saba, burinsa kawai a tashi. Sun jima suna tattaunawa kafin ya fito ya nufi ofis ɗinsa. Ya ɗauki wayarsa, miss call ya gani burjik da na Jannat da na Mufida. Gabansa ne ya faɗi, hannunsa na rawa ke ƙoƙarin kiran Jannat. Kiran Mufida ya shigo. Ɗauka ya kara a kunnen ta ce, "Sweet, kana ina? Tun ɗazu ina taimaka waya." Bai amsa ba sai cewa ya je, faɗa min me yake faruwa. Me ya samu Jannat? Muna asibiti yanzu, lebo take. Kittaji ya kashe wayar, bai jira ta faɗa ba. Babu abin da ya ɗauka a ofis ɗin sai wayar sai ya kulle. Ya fita da sauri ya ɗauki mota ya nufa asibitin. Cikin ƙaramin lokaci ya iso, yana zuwa ya tarar da Mufida a tsaye gefen ta Umaima da Manar. A hannunta ya ƙaraso wajen ya ce, tana ina? Mufida ta ce tana labour room. Kayanta da na bebin suna ina? Ina ga yanzu za su nema an ta haihu. Dafa kai ya ce ɗakin ta suna cikin ƙaramar trolley, komai ta haɗa yana ciki. Mufida bata ce kuma bata juya. Umaima ma da Manar a nan ta bar ta shiga mota ta koma gida. Manar ce ta fara kuka bayan barin ta wajen, ya karɓe ta daga hannun Umaima. Aka yi sa'a ta yi shiru. Hankalin shi baki ɗaya baya kan Manar da take buɗe masa baki. Yana wajen Jannat kira yake yi a bar shi ya shiga, amma ana ba shi haƙuri. Bai jima sosai ba nurse guda ta fito, ya ƙara sayan da take, ya ce, ya jikin nata? Ta kalle shi ta ce, gaskiya ta galabaita sosai, ta jima tana lebo kafin a kata nan. Jikinta ya sake sosai. Zuwa nan da minti 20 in ba ta haihu ba sai dai a yi mata CS.
Numfashi Imran na jayi sai ya dace kansa ya ce, "Don Allah zan iya shiga na ganta?" Ɗaga mishi kai ta alamun i. Umar mai bawa yarinyar. Da ƙyar ta je wajen ta, tana karɓar ta ma ta fara kuka, amma ko kallon sa ko kallon su bai ba, ya shige ɗakin. A kwanciya ko Jannat ga wasu mata biyu tsaye a kanta ana ƙoƙarin ganin mahaifarta ta buɗe, amma har lokacin dai da saura. Ƙarasawa ya zauna kusa da ita, ya riƙe hannayenta suka haɗa ido. Ta matse hannunsa sosai, tana ji kamar ana ta gargaza mata a ƙasusuwa. Ya yi kai mun addu'a, mutuwa zan yi. Ka saka a cire mun cikin nan, zan mutu. Ta ja kalmar lokacin da suka ɗora mata ruwan naƙuda ya fara shiga jijiyoyin jikinta, ta ji sabuwar azaba a kwakwalwarta. Addu'a yake mata kawai yana tufa mata, tana juya kai tana ƙoƙarin bincike ruwan. Suna hana ta, shi ma ya riƙe hannunta ya hana ta cirewa. Ji yake kamar ya kuka. Bai ɗauka haka haihuwar take ba tunda ba taɓa ya gani yayi ba. Lokacin da kan bebin ya taho, cewa Jannat numfashinta na ƙoƙarin tsayawa. Ta fita daga hayyacinta, ta suma na wucin gadin. Bebin na fitowa suka jawo shi, Jannat ta ji kamar an cire mata ciwon lokaci ɗaya. Ta dinga jin numfashi tana lumshe ido. Aka yi sa'a kuma mahaifar ita ma ta biyo baya. Nan tsaye ce ta kalli Imran da idanuwansa suka yi ja, ta ce, "Congratulation, namiji ne," ta faɗa tana nuna mishi jaririn da yake ta tsala kuka da yake hannunta. Ajiyar zuciya ya furta, "Alhamdulillah, sannu Jannat," ya faɗa yana sumbatar goshinta. Nasin ce ce dariya ta ce, "Muna son kayan bebi fa da nata." Yadda kai ya shafa fuskar Jannat ɗin, idanuwanta da suke a lumshe, ya fita daga ɗakin. A inda ya bar nan ya same su, ya gama fiye da jakar. Ya kalle ta da murmushi ya ce, "Ta haihu, ta samu ɗa namiji. Alhamdulillah," Mufida ta faɗa cikin farin ciki kafin kuma ta ce, "Ina fatan suna lafiya dukkaninsu." Ɗaga kai yayi ya karɓi kayan ya shiga da su. Ba jimawa ya da ya zauna. Nana tana ta miƙo mishi hannu ya ɗauke ta. Ya zaro wayar sai ya kira gida ya sanar da su haihuwar Jannat ɗin. Ba jimawa aka fito da bebin, an gyara shi, an saka mishi kaya, ya yi kyau sosai. Mufida ce ta karɓe shi tana kallon sa. Fari ne shi matar ya ɗauko Imran, har fuskarsa irin ta Imran ce. Dan kamar su ɗaya sak. Kana ganin sa kasan jinin Imran ne ko shakka babu. "Masha Allah su bebin nan babu ta inda ya barka wallahi," ta faɗa da murmushi tana kallon fuskar jaririn da yake kama da Imran. Miƙa mishi bebin ta ya miƙa wa Umaima Manar ya karɓi bebin. Yana kallon sa, soyayya da ƙaunar yaron ne ya ji suna shiga kowane jijiya ta jikin shi. Kallon fuskar sa yake yi kawai, bai ce komai ba. Haka Nasin ta fito, ya kalle ta ce, "Ya jikinta?" "Jikinta lafiya, ta wahala ne sosai, an mata allurar bacci don ta huta. Amma jikinta lafiya." Ajiyar zuciya yayi. Ta wuce shi, shi kuma ya ci gaba da kallon bebin. Ba jima haka da yan uwa suka iso aka karɓi yaron, ana ta barka, kowa yana farin ciki. Sai dare aka ba sallama, har lokacin Jannat bata wani dawo daidai ba. Gashi an mata ɗinki, da ƙyar take magana. An shiga mota za a tafi, Umma ta kalle shi ta ce, "Yauwa, gida za mu yi, ai ba gidanka za mu koma ba ko?" Da mamaki ya ce, "Umma, gida kuma? Ashe ka ji dai abin da na ce kake tambaya ta. Amma Umma, me za a yi a gida? Na ɗauka hutawa za ta yi yanzu. A can ɗin ma hutawar za ta yi." Bai sake magana bai ta motar kawai, amma ran shi babu daɗi. Gidan kuwa aka wuce, kafin a je an gyara inda Jannat za ta zauna. Suna shiga, Umma na riƙe da ita, ta ƙarasa da ita ta zama da ita a hankali, sai sauke numfashi take. Umma ta ce, "Sannu Jannat." Kai kawai ta ɗaga tana ya matsa fuska. "Ko za ki ci wani abu?" Umma ta tambaya tana kallon ta. Girgiza kai ta yi alamun a'a. Imran da yake gefe ya ce, "Ya kamata ta ci wani abu. Akwai yunwa tare da ita fa sosai." Umma ta ce, "Momi, ta shi maza ki haɗo mata shayi mai kauri ki kawo mata ta sha." Ba wasu Momi ta miƙe ta fita. "Ya kamata a kai wa gwaggo yaron nan. Na san ba lallai ta shigo yau yau ba," ta faɗa tana kallon yaron da yake motsawa kamar wanda zai kuka. Umma ta kuma cewa, "Yaron nan fa yunwa yake ji shi ma," ta faɗa tana ɗan jijjiga shi kaɗan. Jannat yana zaune ta jingina da bango, idanuwanta a lumshe. Gabaki ɗaya ba ta jin daɗin jikinta. Imran kallon ta kawai yake yi zuwa lokacin Momi ta kawo mata shayi. Umma ta karɓa ta miƙa mata. Bata sha ba, ta je riƙe a hannunta kawai, ta kasa kai shi baki.
Umma ta ce, ki sha Jannan, sai kin sha zaki daina jin abin da kike ji. Numfashi ta sauke ta kai kofin bakin ta kurɓa kaɗan ta haɗiye da ƙyar. Umma na kula da ita ta ce, sai kin daure, dama ba za ki ji daɗin shi ba. Bata je komai ba ta sake shan tea ɗin, tana jin sa kamar magani. Umma ta kalle ta ce, Imran, ka tashi ka je gida, dare fa yayi. Numfashi ya saukar ya ɗauke idonsa daga kallon Jannat ya kalli Umma ya ce, Umma, har kwana nawa Jannat ɗin za ta yi a nan? Da mamaki Umma ta kalle shi kafin ta ce, sai ta yi kwana 40 sannan za ta dawo. In ma kana saka ran za ta da cikin kwanakin nan to ka cire. Waro idanuwansa ya ce, Umma, 40 fa kika ce? Ya faɗa kamar zai yi kuka yana kallon ta. Haka na ce. Umma, ta yaya zan yi kwana har 40 Jannat ba ta nan? Ya faɗa yana rasa yadda kai kamar zai yi kuka, da alama ya manta da Umma yake magana. Ita ma Umma kallon sa take har ya gama magana ta ce, shekarun baya duk da kai ba tare da ita ba ya kai? Sun koyar da kai ya tunawa da ya da Umma yake magana, ya kalli Jannat sai ya ga tana murmushi. Ya ɗauke kansa ya miƙe tsaye. To Umma, sai da safe, Allah ya tashe mu lafiya. Fita ya yana wajen Jannat da idanuwanta suke a lumshe. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.